Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 17 ga watan Mayun shekara ta 2026 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna ci gaba da neman taimako zuwa gare ka, Sarki Allah mai girma da ɗaukaka da buwaya. Ka yarda ka amince ka kawo mana kwanciyar hankali game da sa'ida da daidaituwar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar, wacce ke ci gaba da fuskantar taɓarɓarewar al'amura ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, tsawon watanni 34 da aiwatar da al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda a sanadiyar shi ake ci gaba da yin garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi, da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya irin su Minista Hamma Adamu Sule da 'yan gwagwarmaya na ƙungiyoyin kwarar da kuma 'yan jarida irin su Musa Tchangari da dai sauransu. Tsawon wanga lokaci babu irin kwaramniyar da wannan ƙasa tamu mai duban albarka ba ta fuskanta ba. Abu mafi ɗaukar hankali shine taɓarɓarewar da tsaro ke ci gaba da yi. A gefe guda kuma, wagga bahaguwar dabara ta kafa ƙungiyoyin sa kai da ake kira da suna milis. Abin shi ma fa ya zama gyaran ijiyar biri. Tattalin arzikin ƙasarmu ya salwance sakamakon ci gaba da liƙe iyakarmu da maƙwabciyar ƙasarmu ta Benin. Ita waccan hanya ta maƙwabciyar ƙasarmu Burkina Faso, kowa ya san cikin irin halin da take. Sai kuma halin da maƙwabciyar ƙasar Mali ta shiga. Duk mai hankali gami da tunani ya san da a cikin ƙasar Mali sai abin da Allah ya yi. A nan cikin ƙasarmu ta Nijar ga wata babban matsala nan, ita ce lalacewar tsarin zamantakewar jama'a. Sai kuma wani al'amari wanda shi ma baƙo ne a cikin ƙasarmu, shi ne tabi'a ta zage-zage da cin mutuncin juna saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, abin da baya aihuwar ɗa da ido. Duk al'ummar da matasanta tarbiyyarsu ta riga ya ta lalace, yaƙi ya ci ta an gama. Saboda su lattijawa ƙarhinsu ya riga ya ƙare. To in har aka ce matasa ba su mai da hankalinsu ga abubuwa irin na ci gaban ƙasarmu ta Nijar, sai dai zage-zage, to fa abin yana da ban tsoro matuƙa. Saboda ko ba komi, duk wanda ya ci amanar ƙurciyar shi, to fa sai tsuhon shi ya tagayyarar da shi. Wata daga cikin jerin rashin lafiyar da ƙasarmu ke fama da ita shine ɗarme ma ƙarya gindi. Jerin waɗanga abubuwa gaba ɗaya baki ɗaya suna buƙatar gyara. Duk al'ummar da ta ɗarme ma ƙarya gindi tana aikata zalunci, to wargajewarta ba ta da nisa. Adalci shi ke kawo zaman lahiya da kwanciyar hankali gami da ƙamnar juna. To akan haka ya zame mana tilas gaba ɗaya baki ɗayanmu mu zamna mu yi ma kanmu karatun ta natsu, mu ceci ƙasarmu, mu agaji ɗan abin da ya mana saura. Waɗanda suka tsunduma ƙasarmu cikin wannan mawuyacin halin da ta shiga, in saƙalƙalin ne sun yi, in sababin ne sun jayo shi, in gwangwaramandin ne an yi, in tankataferin ne an yi, sun jaraba tuggu da makirci ba ta ci ba. An yi turbuɗuɗin, an yi wa shagale walle, duka gaba ɗaya baki ɗaya abin ya ƙi aihuwar ɗa da ido. To kenan yanzu menene gare mu wanda ya mana saura illa gaba ɗaya baki ɗayanmu mu kama hannun juna mu mazaya, mu ceci makomar wannan ƙasa tamu mai duban albarka.
Tarihi ya nuna mana cewa an taɓa yin makamancin wannan al'amari. Ƙissa ce ga ta nan cikin Alƙur'ani mai tsarki, irin ta Annabi Yusuf da ‘yan uwan shi suka game mai kai, suka ƙulla mashi tuggu da makirci. Alƙur'ani ya gaya mana darasin rayuwar da ya kamata mu koya game da faruwar ire-iren wannan lamari. To kamata ya yi kan waɗanda aka zalunta, kan waɗanda suka yi zaluncin, sai fa mun gaya ma junanmu gaskiya. Domin gyara kayanka bai taɓa zama ashe maraba ba. Ko a so ko a ƙiya, sai fa an zamana saman teburi guda an yi ma juna magana. A tarihin duniya, duk yaƙe-yaƙen da aka yi, kamun waɗanda aka yi can tsawon tarihi da yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, kai nan shekaran jiya kusa ma tsakanin Amerika da Iran, ina ta je ta zo, magana ce ake yi irin ta sasantawa. Sa'annan a gargajiyance ma tarihin ƙasarmu, wata tabbastakar da aka yi ta yi, ai bayan an kara da juna ne, ka ji ni na ji ka, ka san matsayina na san naka, daga baya abu ya rikide ya koma tabbastaka. Kenan masu tunanin cewa a'a a tsaya kakakak, ka ja na ja ba ta hidda ka samu. Wanda ya daidai ya sani, wanda ya aikata ba daidai ba ya sani, amma ba ya hana a gaya ma juna gaskiya, kowa ya san matsayin shi. Mu ma zayo mu sa Nijar gaba. Amma fa tabbatattan magana, in aka ce ana son hankalin kowa ya kwanta, al'amura su daidaita, to inda aka yi kuskuren nan sai an gyara shi. Ma'ana sai an daina ci gaba da garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, c'est ça la solution. Nan ne gizo ke saƙa. A sallami zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da illahirin mutanen da ake ci gaba da garkuwa da su irin ta babu gaira babu dalili. Mu gaya ma junan mu gaskiya, babu wani wanda za ya zauwa daga waje ya sasanta mu. Duniya ta koma dabara guda tana kallon mu. Saboda haka ta rage gare mu, ta rage ga lattijawan da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar. Jiya da shekaran jiya an ga yadda al'amura suka kasance. Yau ita ce kowa daga cikinmu yake da dama ya aikata abin ƙwarai ko lala. Gobe ta Allah ce, shi kaɗai ya san abin da za ya faruwa a cikinta. Bazoum mutum ne, musulmi ne, ɗan Nijar ne, ya san ta kamata, yana ga ƙamnan Nijar. Kenan magana wai wani ko wata ya yi tunanin cewa wai in an saki Bazoum za ya yi ramuwar gayya a kan wani ko kuma wance ba ta taso ba. Yo in magana ta koma zancen ramuwar gayya, ai an haɗi, an koma baya. Saboda Allahn da ya halicce mu, shi da kanshi ya ce in muka yi mai laifi mu roƙe shi ya yahe mana. Ballantana mu 'yan adam. Kenan duk wanda ya san ya yi ma wani laifi, lokaci ne ya yi na mai laifi ya amshi laifin shi. Kai kuma da aka yi ma laifi ka yahe, rayuwa ta ci gaba a agaji Nijar. In ba haka nan ba, ɗiyanmu ko jikoki sai sun yi kuka da mu idan har muka kasa samun kuzari mu kama hannun juna mu nuna ƙaunar Nijar, doka da oda ta komo cikin wannan ƙasa tamu mai dubun albarka. Masu zage-zagen, zage-zagensu da tuggu da makirci gami da ƙyamar juna sun aihi wani abin alheri? Kenan ko a so ko a ƙi, a ƙarshen alewa ƙasa, bakin tuka-tuka bakin tik. Ina ganin cewa an zo stop. Wannan fa rikici ne na 'yan siyasa fa. Ku bar ganin sojoji, rikici ne na 'yan siyasa. Kuma lokacin da za su shiryawa, kai mai zage-zage baka da ko labari. Ƙaramin misali, in za a alliance ta 'yan siyasa a nuna goyon baya daga wannan zuwa waccan jam'iyyar siyasa, kai mai zage-zage an taɓa kiro ka a tambayi ra'ayinka? To don haka zuwa gare ku, ku sojoji da 'yan siyasar Nijar gaba ɗaya baki ɗaya, sai kowa ya shiga cikin ɗaki ya gaya ma kanshi gaskiya. Ku sallami zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, komi ya daidaita.
Ɗan ƙasa ne, lattijo ne, ya jagoranci wannan ƙasa tamu mai duban albarka, ya kawo gudunmawar shi tsawon shekara da shekaru, kamar yadda duk wanda ke bugun gaba yana tunƙahon cewa ya ɓarkata wani abu cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. To kenan babu magana a maida shi saniyar ware a ce ba a yi da shi. Kenan ba shi darajar da Allah ya ba shi, mutunta shi, a zamna a yi magana irin ta geme da geme, za ya taimaka ma ƙasanmu ƙwaran gaske wajen a samu zaman lahiya da kwanciyar hankali, al'amura su daidaita gaba ɗaya baki ɗaya. Mu mazayo mu ceci wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.